Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya haramta sayar da man fetur a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce butulci ne ke sanya 'yan siyasar da suka samu nasara a ƙarƙashin jam'iyyar suke komawa wata jam'iyyar. Gwamnan jihar Abia ya ce tattara bayanan sirri ne kaɗai mafita wajen daƙile matsalar tsaro a Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa hukumar EFCC na karya doka wajen kama mutane a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin daina sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar. Sannan gwamnan ya kuma hana sayar da man a gidajen mai na ƙaramar hukumar Bama da ya haɗa da garin Banki da kuma garin na Bama. Haramta sayar da man fetur ɗin ya biyo bayan wata ganawa da jami'an tsaro a jihar bisa matsalar tsaro da ta addabi jihar. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar, ya ce dalilin hana saida man fetur ɗin shine sauke haƙƙin da yake kan gwamnati na kawo ƙarshen 'yan ta'addan da ke aikata ta'addanci a jihar ta Borno. Zulum ya ce dukkan wanda aka samu da karya doka zai fuskanci hukunci mai tsanani. Gwamnan ya ƙara da cewa dangane da haramta sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama kuwa, an baiwa jami'an tsaro damar ɗaukar matakin da ya dace kan duk wanda aka wato kan duk wani gidan mai ko wasu mutane da suka ƙi bin doka da su tabbatar da ganin sun hukunta su kamar yadda doka ta tanada. A ƙarshe Gwamna Zulum ya ce gwamnatinsa a shirye take wajen ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar ta Borno, inda ya kira ga wato neman haɗin kai ga na wato al'ummar jihar wajen ganin an yaƙi 'yan ta'addan da suka addabi mutanen jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana takaicinsa bisa yadda hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ke ci gaba da take dokar ƙasa ta hanyar kama mutane. Atiku ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a safiyar yau Asabar. Ya ce abin takaici ne ganin yadda hukumar ta EFCC ke kama mutane ta hanyar tsoratar da su bisa caccakar gwamnati. Alhaji Atiku ya bayyana cewa EFCC ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Nuhu Gudaji Kazaure a Kano tare da kai shi birnin tarayya Abuja ba tare da ƙarin bayani ba. A cewar Atiku, lamarin ya zama tamkar ɗaukar doka a hannu ne, yana mai cewa an baiwa iyalai da lauyoyin Kazaure ba tare da an sanar da su inda yake ba tare da shaida musu dalilin tsare shi. Alhaji Atiku ya ƙara da cewa Gudaji Kazaure ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasar da ke caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa yadda take tayar da wato tafiyar da ƙasar musamman a fannin tattalin arziki da kuma tsaro. Kazalika ya ce tsare Gudaji Kazaure yana da alaƙa da kai tsaye da irin sukar da yake yi wa gwamnatin Tinubu, inda ya ce hakan na nuni da irin ƙoƙarin daƙile faɗin 'yancin albarkacin baka a Najeriya. Har ila yau ya ce dokar ƙasa ta bayyana cewa kamata ya yi a gurfanar da dukkan wanda aka kama a cikin lokaci a gaban kotu ko kuma a sake shi ba tare da an ci gaba da riƙe shi ba ba tare da yin bayani ba. Sannan kuma ya gargaɗi gwamnatin tarayya da hukumar ta FCC wato ta EFCC da su dakatar da irin haka, inda ya ce 'yan Najeriya na kallon abin da ke faruwa kuma tarihi ne zai maimaita kansa. Al'ummar unguwar Gama da Ɓulɓula da ke wato da Gayawa a Kano sun koka kan zagon ƙasa da aka yi musu wajen biyan diyyar gidajensu a da aikin shawo kan zaizayar ƙasa ya shafa.
Mutanen sun ce diyyar da aka ce za a ba su ba za su iya maye gurbin muhallin da gwamnatin Kano ke ƙoƙarin raba su da shi ba. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Suka ce sun siya 262,000, shine na ce ban siyar ba.
Tunda wannan abu ya faru, ba ma iya bacci da ni da iyalina.
Ya taimaka mu mu samu gurin zama, kuma ni ba za ni gida, ba za ni garinmu ba. Yara da duk a nan suke.
Tsofaffi ne ma ba sa fita nema, ‘ya'ya sun nemo sun kawo da za mu ci. To a ina za mu je? Muna neman alfarma, muna neman adalci, gwamna ka taimaka mana akan wannan zalunci da aka haɗa baki ma'aikatanka da ka ɗoro a kai wanda suka nemi daƙile mana haƙƙinmu.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana, dan Allah gwamnan mu mai adalci, ina za mu kai ƴaƴayenmu, ina za mu kai su gwamna.
Al'ummar unguwar Gama kenan waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa, kuma gwamnatin Kano ta ce ta biya diyyar da ta haura naira miliyan 600. Bankin Duniya ta hannun gwamnatin Kano ne dai suka tunkari aikin daƙile ci gaban zaizayar ƙasa a unguwannin Bulbula, Gayawa, Gama da sauran unguwanni da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo. Mutanen dai sun ce diyyar da aka ce za a ba su bata taka kara ta karya ba, domin ba za ta sama musu ko da fili ba, balle matsugunin da za su koma. Daga cikin mutanen da aka biya diyya har da wanda aka baiwa naira 200,000 a cewar su. Ko da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da fara biyan diyyar a ranar Alhamis 8 ga watan Mayun shekarar 2025, an hana su cewa uffan a wajen taron, duk da cewar kafin ranar taron sun rubuta takardar korafinsu a rubuce.
Sai suka ce sun siya 262,000, shine na ce ban siyar ba.
Shine sai aka ce gwamna yana taimako, to gwamna ka taimaki yara marayu ne wallahi.
Nawa aka siya ku? Nawa aka ce za a baku?
Wallahi ba ma su fito da takardar ba.
A'a, nawa aka ce za a baku kuɗin, ko ba ma magana kuɗi?
Wallahi ba su magana ba ma. Ya je ya baro wajen sana'arsa ya taho, ya baro ya taho. Wallahi ya je ya yi wajen su takwas, har yanzu ba su ce ga takardar ta fito ta kuɗi.
To mu yan ƙorafi an ce banda mu abun mu mu she a hankali. To she a hankali a gidajen mu fa muke. Kuma sun zo sun auna mu sun ga gidajen mu ba ginin ƙasa ba ne, dukkan mu ginin bulo da bulo ne. Gaba ɗayan su yawancin su yawanci ma duk gidajen marayu ne. Iyayen su sun mutu, sun mutu. A kowanne daga ciki ma tsofaffi ne ma ba sa fita nema. ‘Ya'ya sun nemo sun kawo da za mu ci. To a ina za mu je? Muna neman alfarma, muna neman adalci, gwamna ka taimaka mana akan wannan zalunci da aka haɗa baki ma'aikatanka da ka ɗoro a kai wanda suka nemi daƙile mana haƙƙinmu, suka nemi ci mana zarafi, su tozarta mu, su wulaƙanta mu, su tarwatsa mu, wanda yanzu ɗan haya ma yanzu ɗan haya in yana da ‘ya'ya ma zaka kama haya, ya an tambaye ka ‘ya'yanka nawa.
440. An ce je nema kan kuɗi ya zo, in kuɗi ya zo kar mu ki tashi. To kuma yanzu mu nema ba mu samu na kuɗi haka ba, kuma gida ya yi wuya, ko haya babu. Muna nema taimako, muna nema taimako, ba inda zan kwana.
Ya aikin nan ma hanya ce ta biyo da shi ta gurinmu ba lalacewa yayi ba. Muna nema a yi mana adalci akan gidajenmu. An zo an yanke mana hukuncin da gidajenmu ne. Wannan abun ba a yi mana adalci ba, a zo a yi mana adalci. Mu kawai adalci muke buƙata.
Ga yara, ga mata uku ne a gidan, ga ƴaƴayenmu su 18 ne, ga mai gidanmu, ka ci na safe kana neman na rana.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana, dan Allah gwamnan mu mai adalci, ina za mu kai ƴaƴayenmu, ina za mu kai su gwamna.
Ya taimaka mu mu samu gurin zama, kuma ni ba za ni gida, ba za ni garinmu ba. Yara da duk a nan suke.
Lokacin da duk muke gudanar da taro an gaya mana cewa Allah da kowa zai dara abin da za a masa, har zai mu je ya mallaki kwatankwacin gurin shi ko wani abu makamancin haka. Daga baya kuma da suka zo bayan sun buɗe fayil suka dinga sanar da mu abubuwan da su ba kowa, suka nuna za su bani ni abin ɗan kaɗan ne, wanda gaba ɗaya in nace zan gina iya ɗakuna na ma ni ba ma zai gina min ɗakuna na ba.
Tunda wannan abu ya faru, ba ma iya bacci da ni da iyalina. Gaba ɗaya ba ma iya bacci. Saboda haka mai girma gwamna, ka duba wannan al'amari. Jiya da muka je taro an hana mu ma magana akan korafin da muka zo da shi. Akwai mutumin da karkarwa ma ya fara yi akan wannan abun.
Al'ummar da lamarin ya shafa dai mafi yawa daga ciki iyaye ne na marayu masu ƙaramin ƙarfi da suke ganin hakan tamkar raba su da matsugunansu ne ba tare da ba su kuɗin da zai maye musu gurbin wani ba, duba ga tsadar kayan aikin gini kamar siminti da sauransu. Dalili kenan da ya sa muka tuntuɓi kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano Dr. Dahir M Hashim, sai dai mun yi ta kiran wayar sa bata shiga ba. Haka kuma mun aike masa da saƙon karta kwana ta SMS da manhajar WhatsApp, amma har zuwa lokacin da muke kammala rahoton ba mu ji daga gare shi ba. Al'ummar dai sun ce suna da yaƙini cewar wannan kulla-kulla da aka shirya babu sanin gwamna Malam Abba Kabir Yusuf, a don haka suka mika kokon barar su a gare shi kai tsaye da ya duba lamarin kasancewarsa mai adalci, tausayi da jin kan talakawansa, domin an ce za a fara kaddamar da aikin a ranar Talata mai zuwa, gashi kuma ba su san inda za su sa kansu ba.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce butulci ne ke sanyawa 'yan siyasa ke sauya sheƙa daga jam'iyyar da suka samu nasarar lashe zaɓe zuwa wata jam'iyyar. Kwankwaso na wannan kalami ne a gidansa da ke unguwar Miller Road a Kano a lokacin da ya karɓi wasu masu sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Takai da ke jihar. Kwankwaso ya bayyana cewa cin moriyar jam'iyyar ne ya sanya haka, inda ya ce hakan babban kuskure ne a siyasance. Kwankwaso ya tabbatar da cewa haɗin kai kan wato da suke samu wajen tafiyar da jam'iyyar ta Kwankwasiyya babban abu ne, duba da yadda ake ƙoƙarin ganin an kawar da hankalin magoya bayanta. A cewar Kwankwaso, tafiyar da suke yi tafiyar talakawa ce, yana mai cewa dukkan wani mai kwaɗayi ba zai iya samun gurbin zama a cikinta ba. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya buƙaci sojojin ƙasar nan da su mayar da hankali wajen tattara bayanan sirri, wanda hakan zai ba su damar daƙile matsalolin rashin tsaro da suka addabi ƙasar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a lokacin da ya karɓi wata tawagar ɗaliban makarantar kwamandoji ta ma'aikata da ma'aikata ta rundunar sojin Najeriya. Gwamnan ya ce yin amfani da bayanan sirri yadda ya kamata, babu shakka hukumomin tsaro za su iya daƙile laifuka da kuma magance matsalar rashin tsaro kafin faruwar su. Otti ya ƙara da cewa tattara bayanan sirri ita ce kaɗai mafita da za ta daƙile ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar. Tawagar da ta kai wa gwamnan ziyara ne ƙarƙashin jagorancin kwamanda kuma daraktan nazari na makarantar Fleet Admiral Yuboko Oko. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Suleja da Gurara da kuma Tafa a jihar Niger, Honorable Adamu Lakwaja ya sauya sheƙa daga jam'iyyar shi ta PDP zuwa APC. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Aminu Bobi ne ya tabbatar da karɓar ɗan majalisar a hukumance a hedikwatar jam'iyyar da ke garin Minna. Shugaban jam'iyyar na jihar ya bayyana cewa sauya sheƙar da ɗan majalisar ya yi tamkar saka jari ne ga dukkan wani ɗan siyasa da ke da burin sha'awar kasancewa a cikin waɗanda za a riƙa damawa da su a nan gaba. Ya ƙara da cewa dalilan da suka sanya ɗan majalisar ya sauya sheƙar sun haɗa da manufofin ci gaba da kuma sauya fasalin mulki da ake gani a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.